Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Suratul Isra. Yau za mu tashi aya ta 37 daidai idan ban ji kuskure. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin umarnin da ya mana yake cewa wala tamshi fil ardi maraha. Wato umarni ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa duk wani musulmi cewar kada ya riƙa tafiya a doron ƙasa yana mai girman kai da ɗagawa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya gaya wa ɗan adam waye shi, daga me aka halicce ka, kuma waye kai. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya kalli ɗan adam ya gaya masa cewar alam nakhluqukum min ma'in mahin, ba daga wannan ruwan wulaƙantacce muka halicce ka ba. Domin ka fahimci kai ba kowa ba ne. Kuma Allah yake cewa khalaqakum min da'afin, Allah ce daga rauni ma ya halicce ku. To kenan ɗan adam da aka tashi halittarsa ma daga rauni, da za a fitar da shi daga cikin mahaifiyarsa, Allah ce thumma nukhrijukum tifla, ko sai muka fitar da ku kuna ‘yan jarirai ƙanana. Allah yake cewa la ta'lamuna shay'an a wata aya, ba ku ma san komai ba. To ashe kenan babu wani abin da ɗan adam ya zo da shi duniya na ƙarfi. Babu. Domin da Allah ya halicci ɗan adam min da'afin, daga rauni ne. Kuma aka fitar da kai tifla, kana ɗan jariri. Kuma la ta'lamuna shay'an, ba abin da ka sani. To kenan lokacin da ka zo duniya ba ka da sanin komai. Duk wannan tinƙahon da kake yi Allah ne ya baka shi ma bayan an haife ka. To haka duk abin da kake tinƙaho da shi wani abu ne da yi ma aka yi. Da can ba ka da shi. To sai Allah ya maka wata rayuwa wanda za ka iya juyawa ka kalli baya don ka san kai waye ka. Inda Allah ya so sai ya halicce ka kana da komai, da ba za ka iya kallon baya ba ai. To amma kana da baya. Wannan bayan kuma in ba za ka tuna ba, akwai wanda zai tuna ma. Domin kana da wanda ya haife ka. To waɗannan da suka haife ka ɗin su za su tuna maka bayanka. Shi ne ɗan jariri ne kai da za a haife ka ta ka taho da ka, kuma aka tallabe ka. Aka abin nan, in cibiyar ma ba a gyara ta sosai ba, me zai faru? Komawa za ka yi. Kuma lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka, Allah yake cewa khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin ne salas, cikin tohai uku, halitta bayan halitta. Ɗan adam ana tanadinsa a cikin cikin mahaifa, ana tanadin shi. Uwar ba ko ina za ta kwanta ba, dan ba za ma ta yi rubda ciki ba. Da kake ɗan ƙarami, hatta irin inda zai jijjiga ta da yawa ba za ta yi ba, ana kula da kai don ka samu rayuwa. Kai ɗin nan dai, to kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka kana cikin ciki, aka aiko maka da mala'ika. Ya rubuta katabi na riskinka. Wannan arzikin da za ka samu ne a duniya a rubuce ma yake. Kuma aka rubuta lokacin da za ka bar duniya, shi ma a rubuce yake. Shi yasa Allah yake cewa duk abin da ya same ka a matsayinka na ɗan adam, Allah ya ce wannan abin yana nan a rubuce min qabli an nabra'a. Kafin abin ya faru dama mun sani, an riga an rubuta. Da haka to kai babu wani abin mamaki da zaka zo da shi yayi. To tunda ka fahimci kai waye, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka ƙanƙan da kai, kai tawaru. Sai aka ce wala tamshi fil ardi maraha, kada ka rinka tafiya a doron ƙasa kana jiji da kai, kana ɗagawa, kana ta ɗaga kafaɗinka a matsayinka nawa. Waye kai? Duk abin da za ka yi tunƙaho da shi a duniya dai baya wuce kana da lafiya, kuma wata ran za a ɗauke ta. Baya wuce kana da ƙarfi. Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatan mai da'afan wa shayba. Kenan wannan ƙarfin Allah ya ce sai an ɗauke ta a duniya. Ba ana nufin wai Allah sai an ji wani, a'a, a duniyar Allah zai ɗauke wannan ƙarfin da kake ji da ita, Allah ce zai ɗauke ta. To kenan za a waye gari wannan ƙarfin babu, kuma kana kallon duniyar ta fi ƙarfinka, ba ka da ƙarfin, abin da za ka iya yunƙura ka ɗauka yanzu ba za ka iya ba. Kai hatta muryarka sai an wayi gari ba ta iya fitowa sosai Sai al'umma sun ɗan matso kusa da kai saboda ba ka da ƙarfin da za ka iya numfasawa da yawa. To idan lafiya ce, Allah wata ran zai ɗauke lafiyar. Idan ƙarfi da kake ji da shi, Allah ya ce a cikin duniyar ma wata ran ƙarfin sai mun tafi da shi. Ko kuɗi ne, ta kuɗin ma da daga baya ka same ta a duniya. Kuma ƙarshe ma yanzu irin dukiyar yanzu ba takardu ba ne? Ba ma takardun, malam, wani ne kawai baka wasu lambobi ya ce ka kuɗinka. Ko ba shi da kuɗin ba yanzu? Dukkaninmu nan gurin, wallahi da za a samu matsala a banki, a ce yanzu duk wani abu ya ɓace. Ba lissafi. An samu babban matsala, record ya lalace, kwamfuta ta rugurguje, shi kenan babu. To waye mai kuɗin? Lambobi ne ba aka baka. Lambobi. Shi ne za a tura mutum da ya duba lambobin sai ya ta tsalle. Sai ya ce ai sun sauka. Ina fata an fahimta. Ya kalle ita ce rayuwar mu ta yanzu ai. Lokacin da kuɗi yake takarda, haka kawai kuna kallo sai gwamnati ta zo da wata doka sai a ce an canza kuɗi. Kirikiri kuɗin da ka ɓoye sai a ce yanzu an canza shi. Yanzu wancan kuɗin da ka ɓoye ba kuɗi ba ne. Ku gane, yau fa shugaban ƙasa zai iya tashi rana ɗaya ya ce ya rusa kuɗin nan namu. Ya kawo wani shine kuɗin. Kuma ya ba kowa kwana 3 ya dawo da kuɗin. Kuma a Najeriya. Kai dai kun san layi ba zai kai gare ka ba. To, da me kake tunƙaho? Kuɗi? Ko mulki irin na yanzu wanda an baka lokaci? Shekara 4. Daga nan kuma duk sai ka koma da mulkinka za ka rinka durƙusa wasu mutane kana roƙonsu da Allah a taimaka a zaɓe ka. Irin da wannan mulkin namu na zamanin nan dai, wannan dai mulkin na zamanin nan ba abin da za ka yi kenan ba? Ka koma ka rinka bin 'yan iskan yara da ya kamata ka kama su ka ɗaure su ka yi musu bulala, su za ka zo kana bin su a hankali, da Allah ku taimaka ku mun kamfen. Suna zagin ka, a haka za ka je ka kai gaci ka ce to shi kenan ka ci, shi ma shekara 4 aka baka. Ka haɗa huɗu ta baya da wannan huɗun ya zama shekara nawa? 8. Kana ji kana kallo sai ka bar mulki. Kuma yi ranar da ka bar mulki, duk wanda ka sa ko ɗanka ne ranar zai fara ma rashin mutunci. Shi ma yanzu lokacinsa ya yi. Fara mulkin yanzu? Idan shi ne ya sa kake tafiya a doron ƙasa kana ɗagawa, sai ka fahimci yanzu ba ma mulkin ba ne. To kai kuma me kake ji? A matsayinka na ɗan adam, me kake ji da shi? A to ko kuma irin mulkin sarautar yanzu ne, da ne muke tunanin ba a cire sarki, yanzu sarakuna nawa ake cirewa? Wani kawai zai tashi rana ɗaya ce ya cire sarki kaza, ya zara wani, ba shi kenan ba? Sai shi ma a naɗa masa mai rawani, shi kenan. Kai kuma sai a ce ka tafi kotu. Shi ma wancan ba ta ƙare ba, shi ma za a iya zuwa a cire mar mulkin. Ƙasa ce. To me kake ji? To sai ku fahimci ma'anar wala tamshi fil ardi me maraha, ka dinga daina tafiya a doron ƙasa kana jiji da kai kana girman kai. Ya zo a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah sai yake cewa akwai wani mutum wallahi yana tafiya a doron ƙasa yana ji da kansa, sai Allah ya ce ƙasa ta tsage shi. Wallahi ya ce har yau ya tajaljalu fil ardi, har yanzu lokacin da manzon Allah yake magana ya ce yana tafiya yana ta shiga cikin ƙasa baya gane matsayinsa har sai da aka yi tashin alƙiyama. Saboda a nuna masa bai isa ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa la tamshi fil ardi maraha. Yace kada kai tafiya a doron ƙasa kana jiji da kai. Malam, abin da ake so wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala ardi mai hauna. Wato so ake ka dinka tafiya kai dai, ba ana nufin wai tafiya ce kake nufi wai kana tafiya wai hannu a zuba ƙasa ba. A'a, kawai dai ka dai yadda dai kai ba kowa ba ne a wurin Allah. Kana tafiya ka cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wanda aka ce ka yi wa sallama a shari'a sai ka yi masa. Yusallimu rakibu alal mashi, idan kai ne kake cikin mota Kai za ka duba wanda suke ƙasa sai ka ce da su salamu alaikum. Haka manzon Allah ya ce da mu, domin a nuna maka kai ba kowa ba ne. Ba wai kai da kake cikin mota kai ne kake jiran waɗanda suke tafiya a ƙasa su ma sallama ba, ba haka manzon Allah ya ce. Cewa kai da ka hau mota kai ne za ka kai wa mutane sallama, assalamu alaikum bayan Allah, assalamu alaikum, wa alaikum salamu. Wanda yake tafiya a ƙasa shi ne yake yi wa wanda yake zaune sallama. Idan ku ‘yan kaɗan ne, ku za ku yi wa masu yawa ne sallama, ko da ko ku ‘yan kaɗan ɗin wane da wane da wane, irin waɗannan sunaye dai, asma'un sammaitumuha antum wa aba'u. Irin dai waɗannan sunaye da kuka sa a kanku, ko da ku ɗin ne, to in ku ‘yan kaɗan ne kuka ga da yawa sun zo wucewa, sai aka ce waɗannan da yawan ku ku yi masa sallama. Domin ka nuna kai ba kowa ba ne. To wala tamshi fil ardi maraha, kada ka rinka tafiya a doron ƙasa, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, kana alfahari da girman kai. Innaka lan takhriqa al arda. To idan aka banka zaka, in an barka kai baka iya tsaga ƙasa, a ce ka doki ƙasa ta tsage, zaka iya ne? To a doron ƙasar muke tafiya. Ƙasar nan ko huda za a yi sai an je an nemo ma'aikata. Ko kuma a ɗauko injina, shi ma injina a ɗauko wani ma'aikaci yana tuƙawa ana bugawa, wani ma injin sai an dinka zuba ruwa kafin ƙasa a iya tsaga ta. To kai kuma girman kan mai za ka yi? Ƙasan ma da kake kallo kake kanta ba ka isa ka taka ta ta dare ba. Ba za ka iya ba, in ji Allah. Walan tablugal jibala tula, mu ba ka iya kaiwa tsawon dutse duk yadda kake. Shi wani zazzara idanu kake, aka ce ba za ka iya kaiwa tsawon dutse ba dai. To a batta sai ka kai tsawon dutse, a nan ƙasar ka kai tsawon dutse, ya sunanka? Ba dai ka samun mata ka aura. Abokin hira ma rasa za ka yi, sai dai a kakkama ka, a ɗaɗɗaura maka igiya a mai da kai zuwa riƙa samun kuɗi da kai. To kun taɓa ganin wani mutum wallahi ya kai tsawon dutse, sai a je gurinsa ka ga mutane sun kafa layuka ana karɓa abu ana ci, kai kuma abin da aka karɓa in an ga dama a san ma. To ashe ba kowa ba ne kai. To balle ma baka isa ka kai wannan tsawon dutsen ba, duk tsawon bil'adama an masa iyaka. Akwai tsawon da bai isa ya wuce haka ba, duk yanda yake. Hatta Adawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta suna da iya girman da Allah ya kaddara musu, bai sai su wuce ba. Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhaduna. Su Adawan da suke girman kai a doron ƙasa, suke kallon sun isa ba tare da gaskiya ba, Allah ya ce sai suke cewa man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi? Aka ce Allah ku bada shi. To ku in kuna da hankali, shi Allah da ya halicce ku bai fi ku ƙarfi ba? Yanka ba aka yi. Wato khalaqa kunne min adamin, da can babu ku sai aka halicce ku, haka ne? Da can babu ku sai aka zo aka ce halicce ku, da can babu kai. Duk ɗan adam akwai lokacin da babu shi. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mai mazkura, akwai wani lokaci da babu kai. Ba kai. Cika ko akwai lokacin da babu kai, to kai ko waye kai? To wanda ya halicce ka ya yi maka iyakar ƙarfi, ya yi maka iyakar girma, ya yi maka iyakar arziki, ya yi maka iyakar ilimi, ya yi maka iyakar basira. Sannan ya maka iyakar kwanakin da za ka yi kafin ka tafi. Wanda ya halicce ka shine Allah. To sai Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana duk waɗannan abubuwan da Allah yake cewa kada mu rowa, kada mu kisan kai, kada mu kusanci zina, kada mu ci dukiyar maraya, kada mu kashe rai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta a kashe shi, kada mu haɗa bautar Allah tabaraka wa ta'ala da wani, mu cika mizani, kada mu tawaye ta. Da kuma waɗannan dokoki da Allah tabaraka wa ta'ala ya lissafo mana gaba ɗaya a cikin wannan sura ta Isra'i, ya ce kullu zalika, ya ce kun ga duk waɗannan abubuwan da muka ambata da muka ce kar ku aikata su, ya ce kana sayyi'uhu inda rabbika, wallahi wani abu ne mummuna a wurin Ubangijinka, Kuma a wurin Ubangijin naka makruha, wani abu ne da Allah yake kyamata sa wallahi. Shi sa abin da Allah ya ce baya so kar ka yi. Shi kuma Allah duk da mai hikima, kusa Allah mai hikima ne ai. Shi Allah alimul hakim ne. Ga ilimi ba irin naka ba, ga hikima kuma ba irin taka ba. Zai ce da kai baya son abu kuma ya ƙyale ka. Haka ko ya ƙyale ka, amma ko ya baka wata doka guda ɗaya ya faɗa maka, ya ce afa hasibtu annama khalaqnakum bi abasan wa annakum ilaina la turja'un. Kun ɗauka kawai mun halicce ku ne kawai saboda wasa. An gane? Kawai wannan an riga an baka ita, kai kuma sai ka je ka yi tunani cewar an gaya maka cewa kawai don shiriri ta maka halicce ka. A akwai dalilin halittar taka. Akwai dalili, kuma dalilin kana da hankali ya kamata ka sani. Kai kanka in ka ga halicce ka ya kamata ka gane kai akwai dalili. Gane akwai abin da ya sa Allah ya halicce ka. Kuma wannan abin da ya sa Allah ya halicce ka ba dan wai Allah na buƙatar abin ba ne, dan ya nuna maka ya isa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa me liya'budun. Ai bautar Allah ce aka ce ka yi, shi yasa ka halicce ka. Kuma wannan bautar ko ka bautawa Allah ko kar ka bautawa Allah, ba abin da yake rage Allah, ba abin da yake ƙara shi. Domin shi Allah yana nan a Allah. Aikin ɗan adam baya ƙarawa Allah matsayi. Matsayin Allah na nan yanda yake. Ɗaukakar Allah ta kai ƙoƙuwa ba irin taka ba. Shi yasa in kai sujada sai ka ce kai subhana rabbiyal mai a'ala, sai ka ce tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya fi kowa mai ɗaukaka, shi ne Allah. Wannan sujada taka kai dai ka yi sujada amma ka san an fi ka. Idan ka ɗago sai dai ka ce sami Allahu mai liman hamidahu wallahi. Ka ɗago ka ce Allah yana jin wanda ya gode masa. Me kake gaya Allah? Allah na gode. Dan in ka so wallahi da ne ruku'un na ba zan tashi. Ai akwai wanda suka ruku'u sun tashi. Akwai waɗanda suka yi sujada sun tashi. Akwai waɗanda suka kwanta sun tashi. Akwai waɗanda suke da wata irin rayuwa sun tashin. Shi Allah tabaraka wa ta'ala yanda yake hakan nan Allah yake. Shi yasa bautar ka ba ta ƙara Allah da komai. Rashin bautawa Allah tabaraka wa ta'ala baya rage Allah da komai. An ce la yazidu fi mulkihi hamdan hamidina ko wala yanqusuhu juhulul jahilin wala tanqusuhu ma'asiyatu man asahu wala tanfa'uhu shukru man shakarahu. Ko ka gode masa ɗaya oho, ko ka ƙi godewa kai kanka dai. Kawai man amila salihan me fali nafsihi ne. Kawai wannan abin kanka kaiwa, haka Allah ce kai ne kake wa kanka, kai da kaiwa. Da haka in ka ji Allah na lallaminka a Ƙur'ani, ana jan hankalinka, ana jawo tunaninka, ana ƙoƙarin a ɗora ka daidai, saboda kai ɗin ne dai tausayinka ake ji, saboda kai baka san me kake ba ne. Kuma haka Allah tabaraka wa ta'ala ce ya halittarsa, ya halicce ka, ya san kana da buƙatar wa'azi, sai kuma Allah yake maka wannan bayana. Ya aiko maka manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda hankali kuɓutacce bai isa ya ƙaryata shi ba. Duk mutumin da ya yi mu'amala da manzon Allah, ai baka isa ya ƙaryata manzon Allah ba. Baka isa ba ai. Ko a duniyar nan da muke ciki a wannan zamanin namu, ai akwai mutumin da zaka zo ka tarar in ya magana baka isa ka ce ƙarya yake ba, saboda ka san baya yi. To ya kuma kake jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ƙarshe kenan, ƙarshe ƙoƙuwa ce wajen nagarta, wanda Allah ke ce da shi innaka la'ala khuluqin mi azim, ya ce ɗabi'unka sanye. Ina jin za ku buya da wani fasara ko? Allah ya dubi manzala ce kai ɗabi'unka me sun yi, kai ɗabi'un nan sun yi. To kaga ai duk wata irin ɗaukaka manzon Allah ya same ta. To sai Allah ya aiko maka shi sallallahu alaihi wasallama, sai yake ma wa'azi. Kai kanka ka san duk abin da ya faɗa maka me gaskiya ne. Kuma ka san yana tausayinka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum Harisun alaikum bil mu'minina me ra'ufur rahim. Kai ka san manzon sallallahu alaihi wasallam yana jin tausayinka. Ka san yana jin haushi idan ka shiga cikin tashin hankali, sai ransa ya ɓaci. Shi baya jin daɗi ya ganka cikin wahala. Ka san in kana cikin jin daɗi, daɗin ma kamar ya fi ka jin daɗi. Yana so ka shiga aljanna, baya son ka shiga wuta. Yana ƙaunar ka, kai ba ka sani. Shi yasa Allah ya ce da manzon Allah shi ɗin aula bil mu'minina min anfusihim. Ya fi mumuni cancanta a karan kansa. Kai ma ba sai an faɗa maka ba, sai dai baka zauna da manzon Allah ba. Ko ba ka da tarihinsa. Mu ba mu zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mun yi imani da shi, amma muna da tarihin manzon Allah. Mun san waye shi. Shi yasa wannan sanin manzon Allah yake ƙara mana ƙauna da kuma biyayya ga manzon Allah. Ko da yake wasu sun wayi gari sun ce duk waɗannan labaran da aka kawo manzon Allah su ce ƙarya ne. Ko ba haka ba? Kuma wasu suna cewa wai suna ma burge ku, wai kuma suna cewa waɗannan mutanen wai sun yi daidai. Mutumin da ya kore dan labaran manzon Allah.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Allah tabaraka wa ta'ala na kyamatar wannan. Zalika ya ce kun ga wannan duk abin da muka faɗa maka, mimma auha ilayka rabbuka, yana daga cikin abin da Ubangijinka ya maka ne wahayinsa.
Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ake faɗa wannan magana, ya faɗa mana wannan abin da kake kallo, yanda kuka ji bayanan nan na abubuwan da Allah ya haramta da abubuwan da Allah ya mana umarni da kuma dukkanin abubuwan da ke ɗora ɗan adam akan daidai.
Allah tabaraka wa ta'ala ke ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna daga cikin abin da Allah ya maka wahayinsa. Wallahi wahayi ne, ba san rai ba ne. Idan kuma aka ce da kai wahayi, shine wani abu ne na saƙo ka samu daga wurin Allah. Allah ke ƙara tabbatar masa kuma me minal hikma, daga cikin hikimomi. Allah ya maka wahayinsa na hikima. Shi yasa malam, idan kana sauraron Alƙur'ani malam, ka huta. Musamman a ce kana gwama shi da hadisan manzo Allah ka ji fassararsa, sai ka ji Ƙur'anin yana fito maka ne fili mana, sai ka ji yana ƙara maka imani da kuma ƙaunar manzon Allah. Domin daga lokacin da kake jin Ƙur'ani kake kuma jin fassarar da manzon Allah yake wa Ƙur'ani, sai ka ji ƙarin soyayyar manzon Allah ta ƙaru a zuciyarka malam. Shi yasa duk wanda yake karatun hadisi shi fa kullum a sallallahu alaihi wasallam yake.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, qala li nabiyyukum Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Kai kullum a cikin salati kake. Kuma duk lokacin da kai wa manzon Allah salati ɗaya, Allah sai ya ma goma. Goma Allah tabaraka wa ta'ala zai ma. Haka manzon Allah ya faɗa. Zalika mimma auha ilayka rabbuk min al-hikma. Wannan daga cikin abin da Ubangijinka ya maka wahayinsa na hikima. Da haka wala taj'al ma Allahi ilahan akhar. Tunda ka fahimci wannan, kada ka sanya wa Allah abun bauta na daban ka gwama bautar. Kar ka yi haka. Allah kaɗai ake bauta, kuma shi ne musulunci. Malam, Allah kaɗai ake bauta, ba a bautar mutum. Duk yadda kake kusa da shi. Ba a bautar annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne. Ana bin shi sau da ƙafa, ana bin shi ido rufe ake bin manzon Allah, ba ido me buɗe ba, ido rufe ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba a bauta masa. Bautawa manzon Allah cutar da shi, ba a bautarsa. Umarnin da manzon Allah ya mana shi ne mu bautawa Allah shi kadai, kuma kada mu shirka da shi. Ba a bautawa mala'ika kowaye shi, ba a bautarsa. Ba a bauta mala'ika Jibrilu, ba a bauta mala'ika Israfil, ba a bauta mala'ika Mika'ilu, ba a bauta sauran mala'ikun da ba san sunayensu. Ba a bautar su.
Allah kaɗai ake bauta. Bautar Allah shi kaɗai shine musulunci. Kan nan ka yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah.
Wala taj'al ma Allahi ilahan akhar.
Kada ka yi bautar wani tare da Allah, wani abin bauta ka ƙirƙiro shi kana bautar sa, wai shi ma kana ƙara bautawa Allah. A'a, shi Allah ba a gwama bautarsa da wani,
Haramun ne, ba haram ba ne kaɗai,
shirka ce. Idan mutum ya mutu na haka, wuta zai yi. Shine aka ce fatul kafi jahannam. Wala idan kai haka, za a jefa ka a cikin wutar jahannama, in ji Allah. Duk wanda ya haɗa bautar wani da Allah, Allah zai jefa shi a cikin wutar jahannama. Maluman, wallahi abin zargi ci da duka zargin kansa, kuma madukura.